أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya datar da mu, Allah kuma ya karɓi ibadunmu masu albarka. Allah, wannan azumi da muke, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba mu lada ya kuma sa muna cikin 'yantattun bayinsa. 'Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda yake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kar ku manta, 'yan uwa masu albarka, ku mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi liking da sharing. Insha Allah za ku riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu masu fa'idantarwa a wannan tasha taku mai albarka, wato Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a wannan namba, wato 080 38 95 74 88, 080 38 95 74 88, ko ku tuntuɓe mu ta WhatsApp namba, wato 090 62 17 61 53, 090 62 17 61 53. Wannan ita ce namba ta WhatsApp kai tsaye. 'Yan uwa masu albarka, kar ku manta, a baya mun yi bayanai daban-daban akan abin da ya shafi matsalar istimna'i. Wato wasu za su iya cewa magana istimna'i, istimna'i, istimna'i magana ce mai faɗin gaske, kuma cuta ce mai hatsarin gaske, wacce idan mutum bai yi da gaske ba, gaskiya zai iya samun matsala a tattare da rayuwarsa, ko namiji ko mace, Allah ya kiyaye. A wancan mako ko wancan satin mun yi bayani akan ra'ayoyin malamai, wato akwai mazahib guda huɗu: akwai Malikiya, akwai Shafi'iyya, akwai Hambaliya, akwai Hanafiya, sannan kuma akwai ra'ayin wani malami. A wannan satin insha Allah za mu yi bayani akan abin da ya shafi ara'i atibba, wato ra'ayoyin likitoci akan istimna'i. Su kuma a tasu mahangar me suke ganin cewa istimna'i me yake haifarwa. Insha Allah in mun yi bayani, za mu yi bayani akan wannan, sai kuma mu yi bayani akan shin idan mutum ma ya daina istimna'i, shin akwai wata cuta za ta yi saura a jikinsa ko babu. Sannan kuma za mu yi bayani akan abin da ya shafi shin wai istimna'in nan yana haifar da kansa ko baya haifarwa. Sannan za mu yi amfani da waɗanne mutane ne suka fi yawan kamuwa da saurin kamuwa da cutar wato sartan, wato kansa. Sai kuma za mu yi bayani, a ƙarshe za mu rufe da abin da ya shafi nasa'ih, wato nasihohin da za mu yi wa 'yan uwa masu albarka, ni da ku gabaki ɗaya. Na'am. Malamin ko likitocin suke magana cewa ma ra'al atibba wa izan, wato me ra'ayin likitoci akan adatu sirriya, wato istimna. Hunaka adidi min al'ara'i al-mukhtalifa lil ulama, wato akwai bambance-bambancen ra'ayoyi na malamai haula hadal mawdu'i sha'ik, wato dangane da wannan maudu'i da ake tattaunawa. Wal muhim, abin da yake mafi mahimmanci, wa qad yanqasimul ulama'u lil mu'ayyid wa mu'arid. Haƙiƙa malaman likitocin malamai sun rarraba, sun karkasa, wato abin da suke ƙarfafa gwiwa a kai da kuma abin da zai iya bujirowa inda tahaddasa an alaƙati bainal istimna'i wa ziyaratul khatar al isabati bi hadha sartan. Wato abin da suka tattauna cewa tsakanin abin da ya shafi istimna'i, wato masturbation, da kuma abin da zai iya daɗawa mai wannan istimna'in shine haɗarin kamuwa wato da kansa. Wa ara'il ulama mukhtalifa haula hadha al-mawdu, da kuma ra'ayoyin malamai mabambanta dangane da wannan maudu'in. Na farko sai suka ce ya ataqidu ba'dul ulama, sashen wasu malamai likitoci sun ƙudurce cewa anna mumarasatul adati sirriya aw al-qadhaf, lalle yin wasanni Ko wasa da hannunka a al'aurarka, namiji ko mace, ko kuma mutum ya yi abin da zai kawo, bi ma'ana zai releasing bi shakalin murtafi'in, da wani yanayi wanda zai iya ɗaga wannan sha'awar tasa, aw mutakarrir, ko kuma zai maimaita, fi waqtil mubakkir, a lokacin da yake min marhalatil bulugu, da matakin balaga, lahu akbar ta'thir ala khatar al-isabat bis sartan prostati. Wato wannan yana mataki ne na farko wanda zai yi saurin mutum ya kamu da wannan cuta ta kansa, Allah ya kiyaye. Ba da wusuli shakhsi li aqd mu'ayyan min al-umr, bayan mutum ya kai wani mataki na balaga, fa bayyana tadawwur sultan prostat, wato ita wannan kansa za ta ci gaba da me? Da yaɗuwa, wani duji da menene? Da nuna, bi ma'ana ya zamanto cewa ta riga ta tsora ko ta aje wani sansani. Hunaka muddatu zamaniya, akwai wani lokaci mai tsayi, aw fatratu bit ta'kid sabiqa al fatrat dawila, ko kuma ya zamanto ƙarfafa abin da ya gabata da wani lokaci mai tsayi, baina sababu wan natija, tsakanin dalilin da yake haddasa wannan da kuma nasarar da za a samu, allati adat li hudus hadal marad, wanda zai ba zuwa faruwar wannan rashin lafiya, wallati qad yakun nishad jinsi, wanda kuma mutum yana yi ne wai don ya samu nishaɗi na mazakutarsa, namiji ko mace, fi marhalatul marahika, a matakin da yake na menene? Matakin balaga, aw fi umr mubakkir mu'ashir, ko kuma matakin da yake na menene? Na girman shekarunsa, wato 18, 19 da sauransu. Akwai wanda muka tattauna, wasu matan suna 14, 13 suka fara wannan istimna'i. Ala ziyaratul khatar fi marhalatul bulugh, a bisa daɗin wannan haɗarin kamuwa da wannan cuta ta kansa, fi marhalatul bulugh, wato a matakin balaga. Wannan ra'ayi ne na likitoci akan wannan matsalar da ta shafi wannan matsalar ta istimna'i tana haddasa kansa, a yadda likitoci, ra'ayoyin likitoci suka tattauna a kai. Sai abu na biyu, kan ma hiya muddatul lazima, wai sau da yawa ko nawa ne, wato tsawon abin da mai istimna yake lizimta, yake kaiwa, lizawala athar al'adati sirriya, domin ya gusar da wannan kufai ko gurbin da ya samu a jikinsa na wannan al'adati sirriya, wato masturbation, wato istimna'in da yake yi. Wa hal sa'arji'u li ɗabi'ati wa qawi, shin zai iya dawo da lafiyarsa kamar yadda yake da can bai taɓa yi ba? Sai suka ƙara tambaya suka ce, ma hiya muddatul lazima li zawali athar al'adati sirriya, wai me tsawon lokaci da zai lizimta shi mai wannan masturbation ɗin, wato al'adati sirriya, wato istimna'i, wani lokaci ne zai ɗauka domin ya cire wannan matsalar da take jikinsa? Sai na tambaya ta uku, wa hal sa'arji'ul ɗabi'atu wa quwwatul jinsiyya 100%, shin wai zai iya dawo da lafiyarsa kamar yadda yake da, am hadha mustahil, ko kuma abin ba zai yiwu ba, ya riga ya rasa wasu abubuwa na jikinsa, shin zai iya dawo da jikinsa normal kamar yadda da bai taɓa yi ba, ko yaya? Hal ba'da tarki hal muddata tawila, shin bayan ya bar wannan istimna'in tsawon lokaci, sa'arji'u kama man lam yumarisaha am sayabqa farqun sha'isu, shin idan ya bar wannan istimna'in tsawon lokaci, shin lafiyarsa da zai dawo da lafiyarsa kamar bai taɓa yin wannan istimna'in ba, ko kuma akwai wani abu da zai yi saura? Sai na biyar, wa hal sa'astamta'u bil jima'il halal, shin mai wannan istimna'in yayin da ya daina, Allah ya sa ya aure, shin zai ji daɗi, zai riƙa jin daɗin biya iyalinsa buƙata da biya kansa buƙata ta hanyar halal, wato jima'in da zai yi da matarsa, ko yaya? Am sayabqa ta'asirin daqatil yadi aqwa min daqatil mubhal, ko kuma a'a zai saura ne, a'a amfani da yake da hannunsa yana biya kansa da kansa buƙata zai fi ƙarfi, ya fi jin daɗi sama da ya sa azzakarinsa a cikin farjin mace? Hatta walau taraktaha limuddati tawila, ko da a ce ya daɗe da barin wannan istimna'i. Sai tambaya ta biyar, wa hal haqqan biz zawaji tatahassana hadhihi al-umur, shin akwai wani tabbaci na ma'aurata da kyautata wannan al'amuran, wato saduwa, wa tazdadu ragabatun, kuma za a samu wato ragaba, bi ma'ana kwaɗayi, sha'awa, wa yaqwi, kuma za a samu wani ƙarfi.
Za a samu ƙarfi akan abin da ya shafi wannan? Na'am. Intisabu wa tsawul muddatihi, wato wannan saduwar da namiji zai yi da matarsa, wata tsawul muddati, da kuma tsawon lokacin da zai ɗauka yana wannan saduwar, bi ma'ana bai saurin inzali ba, bai saurin kawowa ba. Am yabqa al'amru ghayatan fi su'uba, ko kuma al'amarin zai yi saura ne, zai yi matuƙar wahala ya iya gamsar da iyalinsa yayin da ya riga ya rasa wasu abubuwa, wasu energy a jikinsa wanda ya kamata matarsa na buƙatar wannan energy, yanzu kuma ya rasa shi. Wai yaya abun yake? Na'am. Wayan tambayoyi guda shida, 'yan uwa masu albarka, da aka jero, ga amsoshinsu a dunkule. Yajibu al-ilmu anna al-istimna'i aw mumarasat al-adati sirriya, wato ya wajaba ko yana wajaba cewa wani ilimi ne na istimna'i, wato wani malamai ilimi ko kuma malamai sun tattauna akan wannan istimna'i aw mumarasat al-adati sirriya, ko kuma a'a, wasanni domin biya wa kai da kai buƙata, ibaratan an suluku jinsi, wato wani abu ne a dunkule da yake tafiyar da jinsi na ɗan adam, tartabitu bil adidi min al-athar salbiya, da suke nannaɗe da abin da yake gudana na wasu gurbi salbiya wanda yake korarren abu, allati tu'assir ala sihhatil amma, wanda yake suke ba da wani tasiri ko suke tasirantar da jiki gabaki ɗaya, wa sihhatul jinsiya, da kuma lafiyar azzakari. Wato duk mutumin da yake wannan istimna'i ko ya tsinci kansa, yan uwa masu albarka, namiji ko mace suna aikata wannan istimna'i, dole zai haɗu da wannan matsalar. Allah ya kiyaye. Haisu qad yu'addi ila ta'ab, ta yadda zai iya bayuwa zuwa wahala iya biya wa iyalinsa buƙata, wa da'afil jasadi am, da kuma raunin jiki, kullun cikin kasala yake, wa mashakil jinsiya, da kuma matsalolin azzakari, kaji fitsarin yana rabewa biyu ko hanyar fitsarin ta toshe da sauransu. Tartabin mashakili fil qadhafi, wanda zai nannaɗu da matsalolin saurin inzali, da ya sa wani ana fara wasanni zai kawo, wani yana zira azzakarinsa a farjin mace zai kawo. Wal ajazil jinsi, da kuma gajiyawar azzakarin, ba zai iya taɓa komai ba. Wal burur jinsi, kuma sanyi zai shige shi, wanda in dai ba a kauda wannan matsalar istimna'in ba, babu yadda za, ko da sau ɗaya mutum ya yi yana tattare da wannan matsalar. Kar ya ce ai ni sau ɗaya ne ko sau biyu ne, a'a, ba haka ba ne. Ko ka sha maganin sanyi ba lallai ba ne maka aiki, dole sai ka kauda wannan matsalar ta baya. Inda mumarasatul jima'i bil idafati ila adrar nafsiyya, yayin da mutum yake ƙoƙarin ya sadu da iyalinsa, jinginawa ko rabawa da wannan cutukan da suka shafe shi, haisu yumkin an yu'addi bi sartan prostate, ta haka ne za a ga mutum ya samu wato kansa. Allah ya kiyaye. Ba'da wusuli shakhsi li aqall mu'ayyan min umri, bayan ya kai wani mataki na shekaru, fa bayyana tadawur sartan prostate, a lokacin kansa za ta fara nuna alama, wanduji da kuma girma. Hunaka muddatu zamaniya aw fatratin bit ta'kid sabiqa, akwai wani lokaci da mai tsayi wanda ya gabata, li fatratin tawila, tsayi, lokaci mai tsayi, baina sawi wannati, tsakanin dalili da kuma nasarar da aka samu ko aka san haka, allati adat li hudus hadha al, wanda ya bayi zuwa faruwar wannan cutar, wallati qad yakunu qazaful mutakarrir ahad al asbab hadhihi al mushkila, wanda yawan wannan istimna'i shi ke haddasa samun wannan matsalar. Wa ya'taqidu ba'd al-atibba, sashin likitoci sun kudurce annahu qad yakunu nishad jinsi, shi mai istimna'i yana yin haka ne domin ya samu nishaɗin mazakutarsa, bi ma'ana ya ci ya ƙoshi, dole zai yi sha'awa da sauransu. Da wannan dai ba hujja ba ce. Fi marhalatul marahiqa, a matakin matsayinsa na balagagge, baligi, namiji ko mace, aw fi umrin bakin, ko kuma a'a, yayi saurin girma ne, wato alamomin balaga sun riga sun bayyana a jikinsa, mu'athara ala ziyaratul khatar fi marhalatul bulugh, wanda yake ba da wani tasiri wajen daɗa haɗarin shiga cikin wannan aikata wannan istimna'i. Allah ya kiyaye. Sai na uku, ya'taqidu ba'd al-atibba, sashin wasu likitoci sun ƙudurce annal harmonati tal'abu dauran ra'isiyyan fi ihtimaliyati isabati bi sartan prostate, wato akwai wasu virus virus da suke taka rawa babba wajen haddasawa mai istimna'i su kamuwa da wannan wato as-sartan, wato kansa jeji kenan. Wa min al-umur, yana daga wasu al'amurra, allati yatimmu ittiba'iha, wanda zai yi kyau a bibiyo inna al'amurra, li'ilaji, domin a warkar da wannan matsalar, Hiya amalu ala taqalla harmonati, shine mutum ya aiki wajen nisanta kansa daga wannan aikata wannan istimna'i, allati ya ataqidu annaha tahfazu khilaya sirtaniya, wanda za ta kiyaye shi daga afka wannan samun wannan virus na kansa, fi jismin zakar, wato a jikin azzakarin ɗa namiji. Wa zalika la'anna dafi'ul jinsi lirrajul, domin ba da wata kariya da jinsin mutum, yatimmu tanzimuhu aidan, zai iya cika ne wajen tsara rayuwarsa, min khilal mustawiyat al-hormone, ta matakin wannan virus ɗin da yake cikin jikin ɗan adam. Walizalika ya taqilu al-atibba, da haka likitoci suke ƙudurcewa, anna nasbatul harmonat zukuriya, lalle matsayi na wannan virus ɗin a azzakarin ɗan namiji, murtafi'a, wato tana hauhawa ne, qad tu'assiru ala khatar al-isabati bi sirtan prostate. Hakika idan ba a ɗau mataki ba aka daina wannan istimna'i, yana dab da haɗarin kamuwa da wannan cuta ta virus kansa, Allah ya kiyaye. Sai na huɗu, ma hiya virus wa hiya sirtaniya? Wai meye virus ko meye sirtan? Sai ce alprostat hiya ibaratu an guddatun, wato shi virus as-sartan wato wata gudda, kamar wata tsoka ce ko wani abu ne, takunu mawjuda fi zukur, take kasancewa a azzakari, fi mantiqatil haud, fi mantiqati bayn al-qatib, wato wannan tsokar ko wannan fatar tana zagaye ne a wani yanki na qatib, wato azzakarin namiji, wal mathana, da wato da 'ya'yan marinansa, tsakanin 'ya'yan marinansa da azzakarinsa wannan virus ɗin yake tsayuwa. Wa yuhidu biha bil ihil, kuma tana kiyaye, tana zagaye wannan tsakanin azzakarin da wato 'ya'yan marinansa. Wal wazifatur ra'isiyya, kuma tana aiki bai girma, lagwadatul prostate, domin ta haifar da wannan prostate, hiya intaji sa'ila abyad, tana fitar da wani abu farfari, kafifin mai kauri, wato farfarin wani ruwa, ya amala ala intaji sa'il manawi, wanda yake aiki wajen ƙwayoyin halittar ɗan adam, inda muzijuhu, yayin da ya juya, ma'al haiwanata, da 'ya'yan ƙwayoyin halittar ɗan adam, wato mani, allati tantajaha khasiyatin, wato za su iya fitar da wasu ƙwayoyi na cuta a kai. Sai na biyar yana magana akan malfi'ata aksara ardatul lisirdan prostate, wai wace al'umma ce ko wa'inne mutane ne, wasu wani irin ɓangaren mutane ne suka fi saurin kamuwa ko kuma bujurwar wato kansa a jikinsu? Sai ce uddu sarɗan prostate, wato ana lissafa wato ita kansa, virus kansa, min al'amrad, yana daga wasu cutuka, allati tusibu zukur fi'a umuriya, wasu suke samun wato mazaje masu wasu shekaru mutaqaddima da suka gabata, wa hiya fi'at allati tazidu amarihim an umri 50, wanda shekarunsu ba su gaza shekara 50 ba sana. Wa minan nadir, yana daga abin da yake mafi karanci, an yi harisa sardan bustan inda al-ashkhas sigar fi umri aw al-murahiqin, yana da mafi karanci masu ƙananan shekaru, yara ko kuma wanda suke balagaggu su kamu da wannan cutar. Wa hunaka ba'd al-mumarasat, amma akwai sashen wasu motsawar jiki, wato exercise, allati yumkin an taqi fi khatr al-isaba, wanda zai iya kiyaye ka, Allah ya kiyaye ka, motsa jikin naka ya ƙara taimaka maka wajen haɗarin kamuwa da wannan cuta, bi hadal marad, da wannan rashin lafiya. Na farko, min al'umuri allati yumkin an tuqallil min khatar al-isaba, yana daga al'amuran da mutum zai ƙoƙari ya kiyaye don kai ya afka cikin wannan fadawa cikin matsalar kansa, bi hadal mardi, da wannan rashin lafiya ta kansa, hiya huffaza ala wazn jismi sihi, mutum ya kiyaye girman jikinsa na lafiya, bi ma'ana ya riƙa auna jikinsa da sikeli, wa khafifin wa mumarasati tamari, da kuma ya ga ya hau ko ya yi ƙasa, sannan kuma wa mumarasati tamarin, da kuma yawan exercise, yawan motsawa, bi ma'ana ka riƙa yin training riyadiyya, na tsalle-tsalle ne ko na gudu ne, aksar min marra khilal al-usbu, sama da sau ɗaya a sati. Amma shi ma sai ka shi alal nizam, ka samu wajen likita a gwaggwada ka, baka da asma, baka da duk wani nau'i wanda baya son wannan tsallen gudu ko wani abu da sauransu. Sai na biyu, an yi sa'ida ittiba'in nizamin giza'i sihi, ya zamanto cewa ya tsarawa, ya je ya samu likita ya tsara masa abincin cimar da zai riƙa amfani da shi dangane da karya gudun kar ya kamu da wannan cuta ta Wato virus cancer. Ya hatawi ala kimiyatil munasiba, wanda zai yi daidai da jikinsa, min khadrawayat, daga kayayyakin lambu kamar lansir ne, salan ne, kabeji ne, wake siyakuwa ne, yaɗiya, wa'annan abubuwan, wal fawaki, da su kayan lemu, wal hububu, da su ƙwaya, su wake ne, su qar'ul asal, wato 'ya'yan kabewa, suna da amfani sosai. Yawwa, mai istimna'i ma in yana amfani da su, su ma za su iya taimaka masa wani ɓangaren. Aw buquliyat ala taqalli khatar isabati bi hadha al-mard bi shaklin kabir, ko kuma wasu nau'in kayayyakin abinci wanda za su iya ba shi kariya dangane da faɗa daga wannan cuta mai haɗari, wato kansa. Sai abu na gaba, abu na shida, wata jidul isharata annahu la yuji shay'un, za a samu an yi wani nuni, likitocin sun yi nuni a bisa shay'un mutlaq, wato wani abu ne kai tsaye, haisu ya'udu jism, ta yadda jiki zai dawo ila tabi'atihi, zuwa asalinsa, binisbatin kabira, da dangane da wani ɓangare mai girma, fi hali iltizami ala adami marasat al'adati sirriya, a halin lazimta kai wajen daina wannan adati sirriya. Na'am, adami mumarasat al'adati sirriya, wato halin lizimtar mutum ya riƙa ya daina wannan wato masturbation ɗin, wato istimna'i, khilal fatrat shifa, a lokacin da yake neman magani ko kuma lokacin da yake magani, to ya kamata yi ƙoƙari ya haƙura da wannan abun kwata-kwata. Amma ba zai kana magani ko kina magani kuma sannan kina aikata ba, ba zai yi ba. Allati qad tamtadda ila bid'at ashhur, wanda ake son ka samu kamar wasu 'yan watanni kana magani, hasbi muddati, gurgudun tsawon lokacin da ka ɗauka kana wannan istimna'i, wa miqdarin marasat al'adati sirriya, kuma gurgudun lokacin da ka ɗauka kana dai aikata wannan istimna'i min qabli, kafin haka, ma iktisabul wa'yi, tare da kuma neman kiyayewa ko kariya, wa tasqifil jinsi, da kuma kafi da kuma kiyaye wannan mazakuta taka ko farjin naki kamar yadda ya kamata, wattiba'i ta'alimat, da kuma bibiyar ilmai ma'alumat, wato ilman mutane ko malamai. Sai abu na bakwai, wato na ƙarshe, yan uwa masu albarka, nasiha li kulli man ya'malu ati sirriya, wato akwai nasiha mai shiga mai ratsa zuciya ga duk wanda ya kasance Allah subhanahu wata'ala ya jarbe shi da aikata istimna'i. Iza kana jaratin fi mahawalatika li tarki al'adati sirriya, idan ya kasance ka Allah ya jarbe ka da aikata wannan adatu istimna'iyya, wato fa inna nansahaka bin nasaya taliya, wato za mu maka nasiha da nasihohi masu zuwa. Na farko, adami tarkil iktisal min aljanaba, lalle ka guji barin wankan janaba. Akwai wanda za ga sun ji sun aikata wannan abun kuma ko kuma sun yi mafarki a tare da suna aikata wannan abun, kuma sun ji sun zauna ba su yi tsarki ba, ba su je suka yi wankan janaba ba. Akwai haɗari sosai babban, uwa masu albarka. Na biyu, adami tarki salati, barin rashin sallah hatsari ne babba. Yawwa, fa in taraka, idan mutum ya bar sallah, ya ji ala shaitan, to shaitan zai zo ya tagalaba alaika, zai rinjaye ka. Sai na uku, mu dawo mata ala qira'ati suratul tauhid, mutum ya lizimci karanta suratul tauhid, wa hiya 12 marra, mutum ya karanta suratul tauhidi wato kafa 12, ba'da salatul fajr yawmiyan, bayan sallah alfijir, wato bayan sallah asuba kowace rana. In aka idar da sallah ka gama azkar, ka karanta suratul tauhidi, wato suratul qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kafa 12 bayan kowace sallah ta asuba. Haisu anna laha athrun, ta yadda ita wannan suratul ikhlas, wato suratul tauhid, suratul qul huwallahu, tana tasiri mai girma a ijazi, wanda yake a taƙaice abin yake gashi ayoyi ne da kaɗan amma sai magani, fi rad'il insani, wajen dawo da ko amsa addu'ar mutum, an irtikabi zunubu, wajen menene ta hana shi aikata wani sabo, wal ma'a'in zunubi, wato aikata wani zunubi, wal ma'asi, da kuma sabo. Faqad ruwaya an Abdullah bin Hayy, haƙiƙa an ruwaito daga Abdullah dan Hayy, annahu qal, ya ce: sami'tu amirul mu'minin alaihi salam, na ji amirul mu'minin, Allah ya daɗe shi, ya kula na cewa: man qara'a qul huwallahu ahad 11 marra fi dubur al-fajr Duk wanda ya karanta qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad kafa 12 a ƙarshen kowace sallah asuba, lam yatbi'ahu fi zalika al-yawmi zambun, babu wani abu na daga me zunubi a wannan rana da zai bi shi. Wa in ragama an fi shaiɗan, ko da shaiɗan ya yi ƙoƙarin ya kai masa sura na ya aikata wani abu, in Allah da ba zai bi, in dai ya yi kuma ya tsarkake niyyarsa. Karka ce to ai ina karanta, a'a, duk abin da zaka ka tsarkake niyyarka, in Allah ya dawo, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sai na huɗu, wal husul ala zawji salih. Idan mutum yana son ya zama mutum nagari, ya tsadaka nan sa haka zai yi wato wannan nasiha da za a baka, an taquli kulli yawmin ashara marrat, kowace rana in Allah ya waye gari da safe ka karanta wannan, ka ce uiddat li kulli hawlin la ilaha illallah, wa li kulli hammin wa ghammin ma sha Allah, wa li kulli ni'matin alhamdulillah, wa li kulli rakha'un shukru lillah, wa li kulli ajubatin subhanallah, wa li kulli zambin astaghfirullah, wa li kulli musibatin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa li kulli dayyiqun hasbi Allah, wa li kulli qada wa qaddar tawakkaltu ala Allah, wa li kulli aduwwin i'tasamtu billah, wa li kulli ta'atin wa ma'asiya la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Zan sake maimaita sau uku insha Allah. Uiddat, wato walil husul ala zawj salih, mutumin da yake son ya zama mutum nagari, ya tsadaka nan sa haka zai iya yalwatuwa wannan nasiha ta amfane ka, an ta ƙuli ka faɗa kulli yaumin, kowace rana ka tashi, ashara marra, za a karanta wannan sau 10. Ga addu'ar: u'addattu a'addattu a'addattu li kulli haulin la ilaha illallah, wa li kulli hammin wa gammin ma sha Allah, wa li kulli ni'matin alhamdulillah, wa li kulli rakha'in shukru lillah, wa li kulli ajubatin subhanallah, wa li kulli dhanbin astaghfirullah, wa li kulli musibatin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa li kulli dayyiqin hasbi Allah, wa li kulli qada wa qadar tawakkaltu ala Allah, wa li kulli aduwwin i'tasamtu billah, wa li kulli ta'atin wa ma'asiya la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Zan sake maimaita. Walil husul ala zawji salih, mutumin da yake son ya zama nagari, namiji ko mace, ya tsadaka nan sa haka zai iya yalwatuwa ka amfani da wannan buƙatar, an ta ƙuli kulli yaumin, ka faɗa kowace rana, ashara marrat, sau 10: a'addattu li kulli haulin la ilaha illallah, wa li kulli hammin wa gammin ma sha Allah, wa li kulli ni'matin alhamdulillah, wa li kulli raha shukrun lillah, wa li kulli ajubatin subhanallah, wa li kulli zambin astaghfirullah, wa li kulli musibatin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa li kulli dayyiqun hasbi Allah, wa li kulli qada wa qadar tawakkaltu ala Allah, wa li kulli aduwwin i'tasamtu billah, wa li kulli ta'atin wa ma'asiya la hawla wa la quwwata illa billahi aliyyil azim. Wato fassarar a'adtu li kulli haulin, wato na yi nufi ko na tadi dukkan wani abun da ya zamanto cewa bayan da ƙarfi, bayan da iko, illa billahi, illa la ilaha illallah, babu an bauta da gaskiya sai Allah, wa li kulli hammin, dukkan wani baƙin ciki, ko wa ghammun, ko baƙin ciki, duk dai abun baƙin ciki dai ne, masha Allah, duk abin da ya same ni Allah ne ya riga ya so, da bai so ba da ba zai kasance ba. Wa likulli ni'matin, dukkan wata ni'ima da Allah ya man, alhamdulillah, na gode wa Allah. Wa likulli raha, dukkan wani sauƙi da nake cikin, shukuru lillah, ina gode wa Allah. Wa likulli ajubatin, Dukkan wata jarraba da Allah ya jarrabe ni, subhanallah, wato tsarki ya tabbata ga Allah. Wa likulli zambun, dukkan wani zunubi da na aikata, astaghfirullah, ina neman gafara Allah. Wa likulli musibatin, dukkan wata musifa na fada, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Wa likulli dayyiqun, dukkan wani kunci, hasbi Allah, Allah ya isa mana. Wa likulli qada'i wa qadar, dukkan wani iko da dukkan wani hukunci da iko, tawakkaltu ala Allah, na dogara da Allah. Wa likulli aduwwin, dukkan wani maƙiyi, i'tasamtu billah, Allah ne zai kiyaye ni. Wa likulli ta'atin wa ma'asiya, dukkan wata biyayya da kuma sabo, la haula wala quwwata illa billah, babu ƙarfi babu dubara sai dai Ubangiji Aliyul Azim, masani Aliyun Azimun, wato mai girma da ɗaukaka. Wannan, 'yan uwa masu albarka, shine a taƙaice abubuwan da ya kamata mu tattauna a wannan sati mai albarka. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haɗa mu a ladar. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, muna ta dai magana cewa a yi ƙoƙari a riƙa yin sharing, duk wanda ya samu ya sanar wani. Ba hujja ba ce ka sani kuma ba za ka faɗa ba. In ka sani ka sanar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khatimul ilma mal'unina inda Allahi wa inda mala'ika wan nas ajma'in." Wato masu ɓoye ilimi ko mai ɓoye ilimi, Allah ya la'ance sa, mala'iku sun la'ance sa da sauran mutane gabaki ɗaya. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa, "Ballighu anni walau bi aya." Sannan Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa, "Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Wato wannan musiba da samarinmu maza da mata suka faɗa, da yawa ba su sani ba, suna yi ne saboda su kare kansu daga afka akan zina. Su kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara ya jarrabe su da wannan abu. Wato banda laifi da yake tattare da wannan abu, akwai cutarwa. Dan shi wannan istimna'in ko da sau ɗaya ka yi, sai fa ya haifar maka da wata matsalar da ba za ka gane ba ko ba za ki gane ba sai an yi aure. Da haka, 'yan uwa masu albarka, a yi ƙoƙari, ga azumi nan ana yi, ka ta addu'a, ka ta addu'a, ga goma ta ƙarshe nan, mun gama goma ta farko, yanzu muna ta biyu, ta kusa ƙarewa, ta uku za ta zo. A dogara, a duƙufa, ana ta gaya wa Allah, in Allah yadda. Kuma a wajen sujada a nan ake roƙon Ubangiji. Allah kuma yana fushi da wanda baya roƙonsa, domin ya ce, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun." Da haka ya ce, "Ad'uni astajib lakum, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni za amsa muku." Da haka, 'yan uwa masu albarka, kar a yi ƙasa a gwiwa, lalle lalle a yi ƙoƙari a ta addu'a. Kuma sannan bayan azumin nan, in Allah ya sa mun gama lafiya, akwai sitta Shawwal, 'yan uwa masu albarka, shi ma kar a yi wasa, a riƙa yi. Yawwa, in an gama akwai azumin Litinin da Alhamis. Duk lokacin za ka sha ruwa, ko da wannan azumin ko sitta Shawwal ko kuma Litinin da Alhamis, kafin ka sha ruwa ka yi addu'a. In kana da duk wata matsala a rayuwarka, ta rashin lafiya, ta me, in ka roƙi Allah ba a dawowa. Mai addu'a, mai azumi ba a dawo masa da addu'a sa, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan. Sannan 'yan uwa masu albarka, kar ku manta, address ɗinmu, muna nan a Kano State, kasuwar Tarauni, wato Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan jikin Marsat Store. Idan ta Maiduguri ka biyo, akwai titin zai shigo kasuwar Tarauni, akwai wata plaza ta Hamisu Abba Sumaila, kana gota ta, akwai wani Marsat Store. To jikin Marsat Store akwai tamu plaza tana nan, ana ce da ta Rahama Dubai Shopping Complex. Duk wanda ka tambaya, insha Allah zai nuna maka Black Fosi Rahama Dubai Shopping Complex. Wannan kenan. Idan kuma ta jikin gidan Bello Mai Tuma ka biyo hanyar gwamna, in ka shigo nan ka wuce Laila Store, muna nan kusa da masu sai da doya da dankali. Muna nan, lambar da zan na faɗa a baya kuma zan ƙara maimaitawa. In ka faɗa kana kira, insha Allah zan fito, don cikin plaza shagon namu, ofis namu yake, ba wai a bakin titi.